Assalamu alaikum al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, barka da Juma'a. Kuma zan yi amfani da wannan dama domin tunatar da musulmi kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ba dan ba ku sani ba, ba kuma dan ni na fi ku sani ba. Na san kullum musulman duniya muna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, to amma manzo Allah ya ce mu yawaita mai salati a ranar Juma'a. Saboda haka idan muka yi masa ɗaya, ko Juma'a ce ko ba Juma'a bace ba, Allah zai mana 10. Idan muka yi masa 10, Allah zai mana 100 kenan. In muka yi 100 kenan, 1000 Allah zai mana. Ko kai ka ji garaɓasa, ka ji rahama, ka ji jin kai, ka ji ƙauna da Allah yake wa bayinsa da san rahama. Yau ko a ce sarkin Saudi Arabia ne ya kira suna na ce Fati Adam Abubakar, ai ya zan ji daɗi, ballatan Allah subhanahu wataala. A ƙarshe da yake cewa ku roƙa mun Allah ya bani miji mai riƙo da addini, ɗan gayu mai kamshi kamshi, kuma mai zuciya, ba mai dukiya ba. Allah ya bani miji irin wanda nake so kuma mai so na nema domin Allah, kuma Allah ya bani ikon yi mishi biyayya, domin aljanna mace tana tafin kafar mijinta, ko ƴar wace ce ko kuma wace ce.
Abota kallon fina-finan Hausa na ban dariya, tausayi da kuma nishaɗi da soyayya. Don haka ina kiran ku, ku yi rige-rigen zuwa. Ku yi rige-rigen ganin sabuwar tashar TV ɗin nan mai suna Matafiya. In kuka tafi, za ku yi kallo, za ku yi nishaɗi, za ku yi dariya, za ku samu faɗakarwa a ciki. Matafiya TV ita ce tawa, ita ce ta sha kallo.
Lafiya. Wayar tattaunawa da yau dai gashi za ku ji a magana daga bakin masu ita. To malaman mu, jaruman mu, ko kin ce Baba Kame kike so? To ga ki ga Baba Kame, sai ki faɗa masa har da kalamai na soyayya, ga ki gashi.
Kai, ai ko na daɗe ina son Baba Kamai. To Allah, yau kuma jama'a gani ga Baba Kamai.
Gaskiya ne.
Ango ya masoyi na, farin cikin zuciyata. Jama'a, ku taya ni da jaje fa, gani na zo gaban Baba Kamai. Ku kara gaya mai ina son sa, ina ƙaunar sa. I love you, Baba Kamai. I kiss you, I miss you.
A tsofai tsofai da ni.
Sosai, ni haka na gani ya min, ina son kayana.
Kai, in kai ba ka je ba, ni ba taɓa bari kai ne ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata ƙawataccen shirin nan namu mai suna Addababbu.
Ranar da kuka ƙara gani na a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke idan ba a bar ƙofar gidan ba me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a rai.
Addababbu. Daukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Dan Azumi Baba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu. Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa, to ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.